An haife shi ne a wata unguwa da ake kira Tudun Wada Zaria a jihar Kaduna a shekarar 1980. Ya fara ilimin Islama a hannun mahaifinsa mai suna Alaramma Malam Salihu Zaria. Daga cikin malaman da suka koyar da Malam Alkali Zaria akwai Sheikh Umar Tudun Wada, Malam Aminu Nefo, sai kuma Malam Bala'i. Ya samu ilimin bokonsa ne a Isa Abdulkarim Nursery Primary School da ke Zaria. Ya samu digiri kan Islamic Studies daga Ahmadu Bello University Zaria. Kuma ya yi aikin alƙalancin. Sheikh Alkali Zaria ya yi sana'o'i kamar su kafinta, ya yi tela, haddillanci. Salihu Alkali Zaria rikakken ɗan izala ne, ya shahara wurin wa'azantar da al'umma. Ɗan shekaru 46 zuwa 7 ya samu girma, haiba, ɗaukaka, daraja da karɓuwa saboda salon wa'azinsa.
Haka kai ma in zaka kira matanka, kawai kaka zo ka ce suwai ba ina baka shigo zamani ba suibi da Allah ya kuka ji to dan ma ni na faɗi.
Girma, haiba, ɗaukaka, daraja, karɓuwa saboda salon wa'azinsa da barkwanci. Malam ya karɓu wurin maza da mata saboda ƙwarewarsa wurin koyawa mata ƙwalisa a wurin mazajensu.
Wata ban za su magana da mijin sai ta tsaya ta riƙe kwankwaso. Ka ce me?
Duka ba.
Ke zai ki kwarjini wurin mijinki. Annabi Muhammadu ya ce mata ta kware allazi iza nazara ilaiha sarratka. Ita ce wacce da ka kalle ta za ta saka mai farin ciki. Maimuna, duk sanda mijinki ya shigo ya dawwama cikin farin ciki. Yanzu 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 nan kafin mu fito.
Malam Alkali Zaria ya shahara wurin cire tsoro ya faɗakar da 'yan siyasa balle masu riƙe da madafin iko gaskiya ko Wannan ma ya ƙara wa malam farin jini ɗaukaka.
Wallahi tallahi Allah shi ne shaida. Da aka bin wani abu sai da na bada kyautar sabuwar waya. Wallahi waya sabuwa fil. Na ce canza waya. To ke baki da hikima, ba za ki jawo hankalin mijinki ba yadda da ya zo za ki zama mai sanyin idanu.
A watan azumin Ramadana na wannan shekarar 2026, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yahaya Jingir ta tura Malam Salihu Zaria jihar Yobe domin gabatar da tafsirin watan Ramadan. Alkali Zaria ya shiga Damaturin ya fara aiwatar da abin da ya kai shi. Sai rahotanni suka fara ɓulla cewar an kai hararen 'yan bindiga jihohin Kebbi, Zamfara, Sokoto, Katsina, bana ma har da Bauchi. Kuma an samu rashe-rashen rayuka da sace-sacen mutane kamar yadda 'yan bindiga suka saba. Nan fa malamai da dama suka hasala suna ta kira ga masu riƙe da madafin iko da su kawo gudunmawa, su kawo ɗauki. Sanin kowa ne an daɗe ana kiraye-kiraye don a kawo gudunmawa, amma abin ya ci tura. Nan ma Malam Alƙali shi ma ya ɗora nasa. Abin da ya bai yi wa gwamnatin jihar Yobe daɗi ba, inda gwamnatin ta kai ƙarar Malam Alƙali Zaria wurin shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Yahaya Jingir. Nan take aka dakatar da tafsirin Malam Alƙali Zaria. To ka san an ce a san mutum a san cinikinsa. Malam bai yi wata wata ba, ya kuma lalubo mana abin da Allah ya ce akan haka. Salihu Zaria ya tattara ya nasa ya nasa sai Zaria. Wannan dakatarwa ba ta yi wa mutane da dama daɗi ba, manya da yara, matasa suna ta shiga kafafen yaɗa labarai suna ta nuna Allah wadai da wannan dattijo Sheikh Malam Sambo Rigachikun. A matsayin shi na babba ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa an daƙile wata fitina.
Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku su ne, su ne, su ne.
To bayan nan sai muka hango Malam Alkali Zaria yayin gabatar da umara yana ta zuba wa Najeriya addu'o'i.
Wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa, sai damuwar Kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya.
Ya Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Wannan satan mutane, Allah ka sa an gama daga wannan tenuwa. Ya Allah, wannan kashe-kashen bayan Allah, Allah ka sa an zo ƙarshen shi daga wannan shekara. Ya Allah, ka baiwa manoma damar ikon yin noma, 'yan kasuwa ka ba su ikon damar yin kasuwanci, mazauna gidaje da ƙauyaku, Allah ka zo mana da su lafiya. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Duk wanda ba zai shirye ba, ya Allah ka kirawo shi zuwa gare ka. Ya Allah, ka kirawo shi zuwa gare ka. Allah, duk wanda mulkinsa ba alkhairi ba ne a gare mu, ya Allah ka ansha mulkin a hannunka. Ya Allah, duk wanda zaɓensa ba alkhairi zai zame ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ansha wannan mulki a hannunsa. Allah ka sa ka da ya jagorance mu. Duk wanda dawowarsa zai zame mana masifa, Allah ka hana shi dawowa. Duk wanda zaman shi a kujera ba alkhairi ba ne, Allah kar ka sa ya ci. Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan yayi na satan mutane a Najeriya, Allah ka sa kar a sace mu. Allah ka sa kar a sace mu. Allah ka sa kar a sace mu.
Wasu na ganin Sheikh Alkali Zaria kamar ya cika wasanni a wa'azinsa. Allah ya ji kan Malam Muhammadu Kalarawi da barkwanci. Ya samu kaɗo hankulan jama'a da wa'azi da salansa na barkwanci. An taɓa yi wa Malam Kalarawi tambaya na cewa me yasa ka cika wasanni idan kana wa'azi? Amsar da ya bayar ita ce, da ban yi haka ba da za ku tsaya ku saurari wa'azin. To shi ma Malam Alkali Zaria ya ci nasarar kaɗo hankulan jama'a akan sauraron wa'azi. Malam Salihu Abubakar mutum ne mai fara'a, mai son mutane, mai son zumunci, musulmi da Kirista, ɗan izala da ɗan ɗariƙa, 'yan siyasa da masu aikin gwamnati, almajirai, kai da kowa da kowa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. 'Yar jarida, Radio Kan TV, 'yar data, Radio 'yar data, Radio 'yar data, 'yar jarida, Radio Kan TV, 'yar data. Ku tuntuɓe mu a kafofin sada zumunta na YouTube, Facebook, X wato Twitter, TikTok da dai sauransu. Godiya ta musamman ga Ahmad Datti ɗan mutanen Kanawa da ke Trust TV Nigeria.